Tofa da ɗumi-ɗuminta, cibiyar addinin Musulunci ƙasar Saudi Arabia ta fitar da sanarwar ganin sabon jinjirin watan Ramadan a yau Lahadi 10 daidai ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya. Gobe idan Allah ya kai mu rai, Landi 11 ga watan Maris shine rana ta farko da za a fara ɗaukan azumin Ramadan a ƙasar Saudi Arabi insha Allah. Kamar yadda kuke gani, gidajen jaridodi da dama sun rawaito wannan labarin, ciki har da DW Hausa. To wai babban abin tambaya a nan shine, a bana za a yi gardamar ganin watan Ramadan ko ba za a yi ba? Mun sha gani cewa duk shekara sai kaga an yi gardamar ganin watan Ramadan da kuma lokacin sallah. Haka zalika za a yi gardama cewa wannan ƙasa ta gani, wannan ƙasa bata yi ba, bata gani ba. Har da dai cikin Afirka da dama wasu kaga sun yi sallah, wannan ƙasa makwabciya ce da wannan ƙasan, zaka ga waccan ƙasa ta yi sallah, waccan ƙasa bata yi sallah ba. A ɗauki azumi waccan ƙasa, waccan ƙasa ma ba a ɗauka ba. To muna fatan dai Allah ya sa mu shiga cikin wannan watan da kafar dama, Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah subhanahu ta'ala ya kankare muna zunubanmu, ya sa mu zamo muna daga cikin intattun bayi waɗanda Allah zai yafe ma zunuban shi. Allah ya shirye da mu akan tafarki na gaskiya. Vive le Niger.